Malam, da Allah gudun me kuke ne wai?
Yanzu ko an kashe mutum 50, ai raunata 40.
Kisa.
Tab! Ina tunanin gudun da muka yi sama da kimanin mutum 60 ina jin sun faɗa rijiya.
Akan me?
Wannan guje-gujen da ake lafiya ce?
Kisa kuma?
A to malam, in kaga irin wannan abin ai masifa ce.
To ni ma shine na fallo da gudun tsaya.
Ko nan ne gudun gidan yan gudun hijira.
Yawwa!
Eh to eh.
Yawwa, alhamdulillah na fa riga fa na gan shi.
Me ne?
Menene?
Menene?
Katin zaɓe na mana.
Wai dama saboda katin zaɓe ne kake ta wannan gudun haka?
Ai mu kullum ina gaya muku da kwana da tahi muke na saka da alkhairi. Da ta Yahaya Abubakar Abdullahi OON Malamawan Kebbi kuma sanar lida.
Allah.
Domin saka mu da alkhairi kuma ka san wannan babban ƙungiya wacce ake cewa Youth and Women Malaman Kebbi Supporter su ne suka ce mutane ji katin zaɓen mu.
Ai ka alhamdulillah, ai ni sun taimaki na 100% wannan youth and woman din.
Women ɗin? Malaman Kebbi Supporter.
Malama Kebbi supporters.
Kai,
Eh.
Abin da suka mun ni
amma ba Allah.
Eh. Eh.
Kai ne makararre a sansa.
Allah.
a gaskiya ne, kai ne makararre.
Allah a soyayyarsa kai ne makararre. Ai da mun san a kansa kake gudu, duk garin nan gudu za mu.
Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Saboda shi mutum ne wanda shine barin gyama mu muka san darajarsa, muka san mutuncinsa, muka san arzikinsa, muka san daɗinsa.
Kware kuwa.
Kuma zamansa akan wannan kujera shine zaman tukunyan mu akan murhu.
Matan mu a gida babu irin abin da ba a musu ba na alkhairi. Muna nan to amma muna kira. Shine mu tanadi abin yaƙi, ba komai ba ne illa katin zaɓe wanda bai bayyana ƙoƙari ya je yi. Ƙaunar da za mu nuna mar mu je mu bi layi ba dare ba rana mu tsaya mu yi rijistar katin zaɓe in lokaci yayi mu kaɗa ma ƙuri'a.
To ai gaba ɗaya mu yanzu dukkan mu iyayen mu kakannin mu ƴaƴan mu kowa shi zai yi 2023 a matsayin gwamnan jihar Kebbi. Ka san akwai wasu ƴan baƙin ciki kuna ji waɗanda su fatan su so suke su ga jihar Kebbi ta yi ƙasa ta yi kwalas iji bature.
Ba za ta yi ba.
To mu kuma fatan mu ta yi sama. Shi kuma sanata ne mai taimakon mu, sanata ne mai son ci gaban mu, sanata ne mai wai an taɓa bawa sanar lida mara tunani? To, yasa mu yanzu gaba ɗaya za ku jin gaya muku kaga manoma da ake ta wani kuri suna cewa mun taimake su ɓangaren noma da shinkafa, to ai shine taimakon.
Ƙarya suke.
Ya raba mana injina na noma domin a taimaka mana harkar shinkafa, suna ta kuri suna so suka yi ƙarya suke yi. Ya taimaka mana da harkar sana'a mata na gida, ya taimaki matasa da aiki, ya ba su ofa, ya ba su dama ta koma makaranta. Sanata Datta Yahaya Abubakar Abdullahi Malaman Kebbi OON kuma sanar lida. Mu ba abin da za mu ce masa sai dai godiya.
Kuma ka ce,
Burtsatse kuma ba adadi 2023 in Allah ya yarda.
Ai mu tuntuni muka sa haka domin idan babu shi tukunyar mutum ta bare.
Eh a
kuma kai baka san wani abu ba.
Eh.
Ai mu gaba ɗayan ka ɗauki Kebbi, ai zanga-zanga muke yi.
Eh.
Ba mu da abin buri, abin buƙata, abin taimako a wajenmu. Zaman to ya tsaya mana takarar gwamna a cikin jihar na tamu.
ya zama gwamna kawai.
Kuma ya zama gwamna.
Dakta?
Gaskiya ne.
Malam ya taimake mu.
Dakta? Ai. Wai ke ma taimake ki?
Ya bani sana'an yi, kai na koma makaranta, ya taimaki mazajenmu.
Ku
Ke ma?
Ya taimaki dai mutane da yawa in gaya maka. Ta dalili ya taimaki mutane sosai.
Sosai sosai, saboda ni ma nan shaida ce, ni ma sai da ya siya min keken ɗinki.
Malama Kebbi?
Kuma ya ɗauke ni ya maida ni makaranta.
To ka ji fa. To ta ya za mu yadda wannan mutumin? Ai wannan mutumin billahi lazi mun saka mana da alkhairi. Yan bakin ciki sai dai kuma ta haka za ku kare da bakin ciki, bakin cikin ku da rahin son ci gaban Kebbi kuma mu in Allah da ne zaɓin mu.
Kai, kai, in ka ji ana cewa aljannar Kebbi, to shine.
Wannan kabakin lugure na alheri haka? Eh. Farin cikin yan Kebbi.
Shi fa barin gyama su ne fa wannan akwai yanzu wasu yan bakin ciki da suka sako shi a gaba saboda yana taimaka al'umma.
Eh.
Yanzu hular su ma sai sun sa mata ful take zama a kansu saboda tsabar sun rame sun lalace, ful akan ta take zama.
Ai tsaka jin gaya masa in suka wasa gansu ma ba zai ƙara gahi ba saboda tunanin banza da wafi da suke. Mu kuma mun tabbatar da malaman Kebbi sanata Yahaya Abubakar Abdullahi mu shine zaɓin mu.
Bakin ciki da kai su akan taimako.
Ka sa na yi sororo uwa jaka mai yanka. Yasi ta yi. Ai baka ji abin da Bahaushe ya ce ba, hasada taki.
Kuma in dai muna da rai, in dai muna da rai, in dai muna da rai mu yan Kebbi sai dai ku mutu kuma shi za mu zaɓa ku ko da mulki in Allah da ko na gidanku sai yayi tangal tangal.
Eh. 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 Ai a gidan nasu ma ba za a zaɓe su ba. Duk wanda aka tsaya ko waye zai zaɓe su?
Waye dan uban wani zaɓe su? Tukunyar su mata bule yanzu in banda yayin ruwa ba uwa da take balantana mata su.
Lokacin da na karye su suka ban jari. Ai tsohon dan kasuwa ne da na karye na koma ina kasa rake. Youth and Women su suka turo min jari. Katanga na ya faɗi. Na tashe ta na koma na ɗora bulo da bulo. Da kai.
Ƙauyuka, kai har 'yan birnin ma duk taimakon su yake.
Ni roƙon da zan muku a matsayina na ɗan jihar Kebbi, ku bi gida-gida ku samu mata, kun san mata yan uwan ku rauni ne da su.
Haka ne, haka ne.
Kowace ta samu katin zaɓen ta, ka a zo a yaudare ta da naira 10 sabulin naira 5.
Kai, ka gaba, ka gaba, ka gaba da abin da nake ka gaba nawa.
Idan suka sake kuka sayar da yancin ku, wallahi Allah sai kun yi dan ba sanata dan ba ƙara.
Allah wallahi.
Insha Allah, ai gida gida.
Kun san abin da ake nufi da ɗan ba ƙara ko? To in kuka sake haka za ku yi. Ku je ku gaya musu gaskiya, kada su sayar da yancin su. Yancin su yana da matuƙar muhimmanci a gare su. Menene yancin su? Katin zaɓe.
Shine za su je su zaɓi Malamawan Kebbi domin shine alkhairi a birnin
Gwamna kawai.
Kuma
Kebbi.
Ai lungu-lungu, sako-sako, duk wata mace da ma ba ta da katin zaɓe yanzu za mu sa ta katin zaɓe 2023, insha Allahu shi za mu zaɓa.
Insha Allah.
In Allah ya so ya yarda shi ne zai mana gwamnan Kebbi State da yardan Ubangiji.
A guje ma. In Allah ya yarda.
Gwamna kawai.
Kuma ban Allah, ka san mu 'yan Kebbi an san mu ta wajen gaskiya, an san mu ta wajen mutunta mutane.
In Allah da. Eh. Eh. Eh.
Amma a cikin Kebbi ba makaraci, amma akwai wanda suka je suka yi karatun ƙarya.
Eh. Musulmi.
Kar su zo su same ku dan sun gan ku da katin zaɓe su yi muku ƙarya su bushe muku kunne.
Ko.
Ku zo ku sa 'ya'yanku a masifa kun zaɓe su.
To.
Ku zo ku lalata tarbiyyar 'ya'yanku.
To.
Ku zo su zamanto 'ya'yanku sun zama 'yan daba da su ake zuwa ake yaƙi. Gwara ku zaɓi wannan ban Allah, ko ba ka ba?
A riƙa ba su ƙwaya.
A riƙa ba su 2,000 ana ba su ƙwaya suna sha.
Gaskiya ne. Ko ba ka ba? To shine kawai.
Gaskiya ne wannan.
Ku zaɓi wanda zai koma ya inganta rayuwarku a muku welfare a kowa ya ji daɗi a jihar birnin Kebbi.
Yawwa. Ah, injiniya Honorable Mustapha Gwarzo, Allah ya saka masa alkhairi. Kaga ba dan Kebbi ba ne, amma suna da kwakwaran halaka mai kwari, zuciyarsa bacci bace ta ce taimako taimako kutare makafi marayu masu uwa da uba yi musu.
Na gode ma, na gode ma.
Saboda ko ba ka ba ne?
Na gode maka abokina.
Kuma a maganar da ka faɗa, ai in ka duba kaf Gwarzo ba barka da hantsi, kowa mai hankali ne.
Eh. Ba
Ai a tarihin Gwarzo hantsi ne leƙa gidan kowa. Allah dai ƙara hajiya lafiya.
To tsaya ka ji in gaya maka wani abu da baka sani ba. Akwai PA ɗinsa wanda kowa ya san sa, Bilyamin Abdullahi Bawale. Shi kansa kullum ƙoƙari yake ya nuna mutane cewa sannafa mutum mu ma mun sani. Ya taimake mu. Ya ba abin da bai mana ba.
Ba abin da bai mana ba.
Shi isa mu yanzu lungu da saƙo duk mutumin da bai katin zaɓe bai je, wallahi tallahi akwai ranar raba gari, mun tabbatar da shi ne zaɓin mu kuma shi ne mai taimakon mu.
Kuma shi wancan ɗin ma ba zan dai faɗa ba.
A'a.
Ba zan dai faɗa ba.
Kaga yan a ci kuɗi a tsere a gida Abuja ne fa, amma shi kullum yana taimakon yan garinmu.
Yawwa, ba zan dai faɗa ba.
Majority leader bi da maza ba za a yi dokta babu ka ba, kana da karama gun jama'a, sanatan da mutunci bai ragu ba. Tuwon girma da miyar kaji, babban jigon mu uban hidima, maza mata addu'ar da muke komai ka kaso